Fadar Vatican ta bayyana cewa ba za ta shiga sabuwar hukumar zaman lafiya da shugaban Amurka Donald Trump ya ƙirƙira ba, duk da gayyatar da aka yi wa Pope Leo. A cewar babban jami'in fadar, Cardinal Pietro Parolin, ya yanke shawarar ne saboda tsarin da aka kafa hukumar bai ƙunshi wakilan ƙasashen ba, lamarin da Vatican ta ce bai dace da matsayinta ba. An fara kafa hukumar ne domin sa ido kan tafiyar da mulkin riƙon ƙwarya a Gaza bayan rikicin baya-bayan nan, sai dai daga baya Trump ya bayyana aniyarsa ta faɗaɗa aikinta domin sasanta rikice-rikice a sassa daban-daban na duniya.
Amurka ta sabunta barazanar ƙaddamar da hari a kan Iran, kwanaki bayan kammala tattaunawar zagaye na biyu tsakanin Washington da Tehran dangane da makaman nukiliyarta. Majiyoyi da dama sun bayyana cewa akwai yiwuwar Amurka ta kai hari Iran haɗin gwiwa da Isra'ila nan ba da jimawa ba, inda take wani atisaye ga dakarunta na gwajin yaƙi a mashigin Hormuz. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Iran da Rasha suka sanar da fara wani atisayen sojin ruwa na haɗaka a tekun Oman don daƙile duk wata barazana a yankin. Sakatariyar yaɗa labaran fadar White House, Karoline Leavitt, ta sanar a jiya Laraba cewa akwai batutuwa da dama da suka gaza samun jituwa a kai da Iran, inda ta bayyana tattaunawar da suka yi a Geneva a matsayin wadda ba a yi nasara ba. Trump ya wallafa a shafinsa na Truth Social cewa akwai yiwuwar Amurka sai ta yi amfani da sansanin soji da ke tekun Indiya wajen kawar da gwamnatin juyin juya halin Iran, wacce ya kira mai matuƙar haɗari. Hukumomin Iran sun fitar da sanarwar cikin gida ga sojojin saman su, inda suke bayyana cewa an tsara kawo musu harin makamin roka a sassan kudancin ƙasar a yau Alhamis. A gefe guda kuma, Rasha ta yi gargaɗin cewa duk wani sabon harin Amurka a Iran zai haifar da gagarumar illa. Don haka ta yi kira da a samar da maslahar da za ta baiwa Tehran damar kammala makaman nukiliyarta cikin kwanciyar hankali. Haka zalika, Moscow ta ce faɗaɗa rikicin zai haifar da cikas ga ƙarfafuwar alaƙa da aka samu tsakanin Iran da ƙasashen maƙwabta, musamman ma ƙasar Saudiyya. Amurka da Iran dai sun yi ganawar farko wadda ba ta kai tsaye ba a Oman a ranar 6 ga watan Fabrairu, kafin su sake ganawa a Geneva a Talata da ta gabata, inda ministan harkokin wajen Tehran ya ce sun samu fahimtar juna kan muhimman abubuwa, yayin da mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya ce Iran ɗin ta ƙi amincewa da muhimman buƙatun Washington. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu a dokar zaɓe da za a yi wa kwaskwarima, kwana guda bayan da majalisun dokokin ƙasar suka amince da ita. A jiya Laraba ne dai Shugaba Tinubu ya sanya hannu kan dokar a wani taro da ya gudanar a fadarsa da ke Abuja, wanda ya samu halartar shugaban majalisar dattawan ƙasar Godswill Akpabio da kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas. An dai kwashe tsawon watanni ana tafka muhawara kan gyaran fuskar da aka yi wa dokar, lamarin da ya haifar da zazzafar muhawara a makon da ya gabata, bayan wasu 'yan Najeriya da kuma 'yan majalisa na jam'iyyar adawa suka nuna ƙin amincewa da ɓangaren dokar da ya yi bayani kan tura sakamakon zaɓe. Ta bi sahun ta wakilai wajen amincewa da dokar da ta ba da damar yin amfani da na'ura ko kuma takardu idan aka samu tangarɗar intanet wajen tura sakamakon zaɓe. Masu ruwa da tsaki dai na ganin tura sakamakon zaɓen kai tsaye daga rumfunan zaɓe ta hanyar intanet zai taimaka a ƙoƙarin da ake yi na magance maguɗin zaɓe a ƙasar.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan ƙasar da su haɗa kai tare da nuna haƙuri da juriya domin shawo kan ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta. Shugaban ya bayyana haka ne a yayin tafsirin azumin watan Ramadana da ake gudanarwa a masallacin fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a ranar Laraba. A cikin jawabin nasa, ya ce idan har akwai wata buƙata ko roƙo da zai gabatar Wa 'yan Najeriya, to shi ne su ba shi goyon baya tare da ƙarfafa haɗin kai domin cimma muradin ci gaba da wadata a ƙasar. "Idan har na saɓa muku, ina roƙon ku 'yan Najeriya ku yafe mini," inji shi shugaban ƙasan, yana mai jaddada cewa shugabanci na buƙatar fahimta da haɗin kai daga al'umma. Tinubu ya ce watan Ramadana wata dama ce ta yin tunani da gyara kai da kuma ƙarfafa zumunci. Yana mai kira ga al'umma da su yi amfani da wannan lokacin wajen addu'a domin zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Ya ƙara da cewa gwamnatinsa na ci gaba da ɗaukar matakan da za su inganta tattalin arziki da rayuwar al'umma, duk da cewa ana fuskantar wasu matsaloli a halin yanzu. Shugaban ya kuma jaddada muhimmancin haɗin kan addini da ƙasa baki ɗaya, yana mai cewa babu wata ƙasa da za ta samu ci gaba face idan al'ummar cikinta sun tsaya tsayin daka tare da tallafawa manufofin da ke da nufin kyautata rayuwarsu. Jawabin nasa ya zo ne a daidai lokacin da al'ummar Musulmi a Najeriya ke gudanar da ibadar azumi, inda galibin shugabanni ke amfani da damar wajen isar da saƙonnin fatan alheri da kira ga haɗin kai da zaman lafiya.
A rana ta uku ta bikin kamun kifi na ƙasa da ƙasa da ke gudana a garin Argungu, an gudanar da hawan daba cikin ƙayatarwa, lamarin da ya ɗauki hankulan dubban jama'a tare da nuna ɗimbin al'adun gargajiya na yankin. Hawan daban ya haɗa da masu hawan raƙuma, dawaki da jakuna, inda aka baje kolin martaba da tsarin sarautar gargajiya. An kuma ƙawata taron da bushe-bushe, kaɗe-kaɗe da wasannin al'adu, ciki har da tawagar 'yan bori da sauran ƙungiyoyin gargajiya da suka ƙara wa bikin armashi. A yayin bikin, mun zanta da ɗaya daga cikin tawagar Uban ƙasar Yaldu, wadda ke cikin masu hawan doki, ta bayyana farin cikinta bisa damar da aka ba su na nuna al'adunsu a bainar jama'a. Hajiya Aisha, gashi yau da nufin Allah za a yi hawan daba. Ko za ki iya bayyana mana maƙasudin wannan hawan daba da za a gudanar a yau?
Maƙasudin hawan daba da za a yi a ranar yau, Allah ya gwada mana a ranar yau Juma'a. Muna fatan duka musulmi waɗanda suka zo, Allah ya maishe su gida lahiya. Kuma kowa Allah ya maishe shi gida lahiya. Hawan daba a gargaje na gargajiya na gado ƙasar Argungu da Kabawa suka gada, muna ƙarƙashin Kabawa mu 'yan dalili. Nan mun taho cikon taron su da suka gayyace mu, Allah mai komi mai komi da ya kawo mu. Ga mun taho cikon umarnin hawan daba tare da muna baya ga mai arewan Yaldu. Duka gaba ɗaya ƙasar arewa gaba ɗaya.
Kina cikin waɗanda za su hau doki?
Ina cikin waɗanda za su hawan daba.
Ke ɗaya ce mace wadda za ta hau doki ko akwai wasu waɗanda za su hau?
Ina ciki, ni ta mai arewan Yaldu baya garai ya naɗa ni matsayin masarautar a gargace shugaban maganin gargajiya ƙasa ta arewa, ni Aisha da an ka naɗa ni.
Na'am. Irin wannan bikin na ƙarfafa haɗin kai da zumunci a tsakanin al'umma. Kazalika, basaraken yankin ya nuna jin daɗinsa bisa yadda jama'a suke bayar da cikakken goyon baya da mahalarta mai yawa. Ya ce hakan na nuna yadda al'adu da tarihi ke haɗa muhimmanci a zukatan al'umma. Wannan bikin karo na 61 da ake gudanar da shi, kuma masana sun jaddada cewa ya daɗe yana gudana a Argungu, inda ya zama ɗaya daga cikin manyan bukukuwan gargajiya mafi tarihi da shahara a arewacin Najeriya. Daga Argungu, Aminu Garba, Birnin Tudu. A ranar Asabar 14 ga watan Fabrairu shekarar 2026 ne aka gudanar da bikin kamun kifi a garin Argungu, wani biki na tarihi da ke janyo hankulan jama'a daga sassa daban-daban na Najeriya da ma ƙasashen waje.
Bikin ya samu halartar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu tare da manyan sarakuna, baƙi daga ƙasashe maƙwabta da kuma jami'an gwamnati. Hakan ya ƙara wa taron armashi da ɗaukaka. A yayin bikin an tanadi sansanin masunta inda aka ware musu wuri na musamman domin jiran umarnin fara gasar. An kuma killace wani yanki mai tsawon kusan kilomita 1 tsakaninsu da kogin domin kaucewa cunkoso da faɗace-faɗace kafin bayar da umarni. Sansanin ya ƙunshi kimanin masunta 40,000, lamarin da ya nuna girman taron. Baba, zan so ka gabatar da kanka ga masu kallo da sauraro.
To, sunana Hashim Muhammad Gulma.
Na'am, gashi ka halarci bikin kamun kifi. Zan so in san ko kusan biki nawa ka halarta na kamun kifi a wannan gari.
Bikin kamun kifi a taƙaice na shekara 50.
Kana zuwa wannan?
Ina wannan wajen.
To, a taƙaice shi wannan biki tun farkon shi har zuwa yanzu ƙwara nawa aka gabatar?
Eh?
Ƙwara nawa aka gabatar?
Kamar ya ƙwara nawa gabatar?
Ina nufin yanzu na nawa kenan, karo na nawa kenan idan aka yi na yau?
Na 61.
Na 61. Masha Allahu. Ya kake ganin tsare-tsaren bikin, bambance-bambance da wa'yancan da suka gabata da na yau?
To, ka san waɗanda a shugabannin abin su ne gwamnatocin jihohi. Abin da wancan gwamna ka yi ba shi ka yi ba. Abin da wancan gwamna ka yi ba shi gwamna ka yi ba. Ya danganta akan muzakkarin mai girma gwamna na jiha.
Na'am. To, idan muka dawo a ɓangaren shi tarihi na shi wannan kamun kifi, wato su ɗin, me za ka ce?
To, tarihi namu na sha'anin kamun kifi ya taso tamkar wasa 'yan yara. Abu kaɗan kaɗan kaɗan, ka za saka waɗanda rarrahe akan tashi tsaye.
Tashi. Na'am.
To, yanzu har abin daɗi ya haka matsayi har ya zan tsohuwar daɗa.
Na'am. To, wane fata kake yi a daidai wannan lokaci game da wannan taro?
To, game da wanga taro da a yi lafiya a ƙare lafiya.
To, masha Allah.
Kuma talakawa sun nuna ɗa'a da biyayya ga gwamnati, ga dokar da an ka nuna yadda an ka ɗaya sun tsaya nan.
Taron. Sai dai da misalin ƙarfe 1 na rana wasu masunta suka fara shiga ruwan ba tare da jiran umarni ba. Sakamakon zafin rana, wannan lamarin ya haifar da 'yar hatsaniya da rashin jin daɗi tsakanin shugabannin gasar da kwamitin shirya taron, kafin daga bisani aka daidaita al'amura. A ƙarshe Abubakar Mai Yamani ya zama zakaran gasar, inda ya lashe kyaututtuka da suka hada da kujerar aikin hajji, gida da kuma motoci biyu ƙirar Corolla. Masana sun jaddada muhimmancin bikin wajen bunƙasa yawon buɗe ido da tattalin arziki, tare da fatan ci gaba da gudanar da shi cikin zaman lafiya. Wani dattijo da ya daɗe yana halartar bikin ya bayyana cewa ya shafe shekaru masu yawa yana zuwa domin shaida wannan gagarumin tarihi. Gashi ka halarci bikin kamun kifi na yau wanda zai gudana na shekarar 2026 a nan garin Argungu, wanda a jiya an gudanar da wasa a ruwan Mala, yau kuma zai gudana ne a Matan Fada. Ya za ka bayyana muna tasirin wannan biki?
To, tasirin bikin dai mun to lafiya lau, za mu so kuma mu ƙara bikin nan lafiya lau, mu koma gida lafiya lau.
Na'am. Duba da ka saba zuwa wannan biki, ya ka ga mutane na yau da wancan biki?
To, wanga buki ya yi kowane bukin da na taɓa zakkuwa.
Mutane.
Mutane.
Na'am. To, ga shi nan an ce an ware musu sansani daga nan, wanda yake daga nan ya kai kilomita 1 kafin su cimma ruwa ɗin. Ko me yasa aka yi musu wannan?
O, saboda gudun rikici da hitina.
Na'am. Daga Argungu, Aminu Garba, Birnin Tudu.